Alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Duniyar Hausa Novels. Ku danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Boyayyar Soyayya, littafinmu da muke karantawa wanda Afrabai ta rubuta, sai kuma ni Faridan Abba da nake karanta muku. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya inda muka ji Siddiƙa ta kawo wa Adiyan abinci har yake cewa ba zai ci jagwalgwalanta ba, ta koma da shi. Bata saurare sa ba, kawai ta ƙarasa gabansa, ya kalle ta ya ce, "Baki ji ni ba ne?" Ta ɗan ɗaure ta ce, "Please ka ci mana." Yarda sautin muryar ta yi maganar sai da Adiyan ya ji gabansa ya ɗan faɗi kamar tana shagwaɓa. Ya kasa yin jayayya da ita, "Ajiye ki wuce," ya faɗa a taƙaice. Ta ajiye kawai ta yi gaba cikin saurinta. Dan ji take yi kamar numfashinta zai tsaya. Washe gari Najuwa ce ta tashe ta, wai ta yi sammako ne ta dawo. Dan kada Adiyan ya gano ba ta kwana a gidan ba, tare suka yi breakfast. Siddiƙa ta hau yin masanta. Najuwa na zaune a saman fridge tana chatting, ta ce, "Kin san ko ya Adiyan yana son masan nan?" Siddiƙa ta ce, "Kai dan Allah, da gaske?" Najuwa ta gyaɗa kai. Ya ce wai a Katsina da suka yi sabis suna ci. Siddiƙa ta yi lumshe idonta har suka bar gidan Adiyan bai fito ba. Siddiƙa ta so ta ɗan ga fuskarsa kafin ta tafi, amma ya ta iya, har makara sai da ta yi. Tare suka shigo gidan da Najuwa. Da gudu Siddiƙa ta ƙarasa cikin gidan kamar wata ƙaramar yarinya. Burinta kawai ta je dining ta ga ko Adiyan ya ci Masar da ta ajiye masa. Najuwa da ke bayanta ta ɗaga murya tana faɗin, "Maza ki karye ƙafarki, yayana dai ba zai zauna da gurguwa ba." A gaban dining table ta tsaya tana sauke ajiyar zuciya tana hango plate da alamar kamar an ci, ta san cewa to lallai Adiyan ya ci Masar da ta bar masa. Wani irin daɗi ne ya mamaye ta gaba ɗaya, wani irin tsalle ta yi ta dire cike da farin ciki. Daidai lokacin ne Najuwa ta ƙaraso ciki ita ma. Ta shiga kallon Siddiƙa cike da mamaki, me yasa take jin daɗi haka ne kawai dan ya Adiyan ya ci abincinta? A tunaninta auren contract suka yi. Najuwa ta faɗa a hankali. Ta ce, "Amma ina zargin wani abu." Ta kalli Siddiƙa da gefen ido kafin ta ƙarasa wajen dining table ita ma tana faɗin, "Oh, ashe yayi Jabir ya samu text ɗina ya zo ya ci Masar nan." Siddiƙa ta ɗan dakata tana kallon Najuwa, dama ba Adiyan bane ya ci? Najuwa ta juya tana faɗin, "Eh mana, yayi Jabir ne ya ci ai." Sai ƙunshe dariyarta take ganin yanayin Siddiƙa ya canza. Siddiƙa ta ɗan ɗaure fuskar ta kawai ta wuce ɗakin ta fuska a ɗaure. Najuwa ta kwashe da dariya har tana riƙe cikinta. Bayan sun kammala sallah, sun yi wanka da kuma cin abinci, sai kowannensu ya hau karatunsa. Najuwa ta leƙo ɗakin Siddiƙa ta tarar da ita a tsaye a gaban durowa sanye da kayan bacci. Najuwa ta ce tana riƙe da ƙugu, "Yaye Siddiƙa? Ni zan tafi ɗakina, sai da safe ko? Dan ina da test gobe." Ta ɗan rintsa idonta. "Kuma ina da tunani, ina da karatu mai yawa, kin san Professor Hamza babu dama." Siddiƙa ta runguma littattafanta a ƙirji ta ce, "Kar ki damu, na yarda da ke." Najuwa ta shiga kallon Siddiƙa da ke ta faman kwasar littattafanta ta ce, "Ina za ki je kuma?" Siddiƙa ta ɗan yi murmushi, "Zan je falo ne na yi karatu na, kin ji zafin da yake ɗakin nan kuwa, ba zan iya karatu a nan ba." Najuwa ta kalli AC ɗin da ke ta turoro da sanyi ta ce, "Kamar da gaske akwai zafi." Ta faɗa haɗe da ficewa tana mamakin wannan ƙaryar da Siddiƙa ta yi mata. Zama ta yi a tsakiyar falo ta baje littattafanta, sauke numfashi ta yi kawai tana kallon ƙofar side ɗin Adiyan. Addu'arta ɗaya, Allah ya sa ta ga kyakkyawar fuskar Adiyan kafin ta yi barci. Karatu take yi amma hankalinta na wajen ƙofar Adiyan. Dare ya tsala sosai, barci ya shiga kwasarta tun tana iya buɗe ido har dai barci ɓarawo ya awon gaba da ita. Adiyan ya kalli agogon da ke manne a ɗakinsa, ƙarfe 9:30 na dare, ya yi hamma haɗi da miƙewa daga kwancen da yake. Yana so ya yi aikin da ke gabansa amma barci na damunsa. Tsaki ya ja ya ce, "Zama CEO ashe ba abu ne mai sauƙi ba, bara in je in samu kwaf ɗin kofi na sha." Da lafiyarsa kawai ya zura ya fito cike da mamakin sai hango ta sai sharar barci take yi, ta kifa kanta a saman center table, ga littattafai nan ko'ina a yashi. Ya ja tsaki sannan ya ce, "Careless kawai, ko me yasa take bacci a nan?" Kicin abinsa ya wuce, kofi ɗinsa ya haɗa kawai ya fito yana ɗan kurɓa a hankali. Zai wuce ta kenan ya ji muryarta kamar a mafarki tana cewa, "Wayyo sanyi." Ya yi saurin juyawa ya hango ta sai ƙanƙame jikinta take tana motsa leɓenta kamar mai magana a cikin barci. Ya ja tsaki ya ce, idan har tana jin sanyi to me ya kawo ta nan? Kamar ya wuce abinsa don baya ma son wani abu yana haɗa su tunda ya gano ita ce mai harvest ɗin nan. Sai gaba ɗaya ya tsani kansa da yake ta wani faman tunaninta a banza, ashe ma wannan ƙaramar yarinyar ce.
Tsaye kawai ya yana kallon fuskarta da ta yi fayau, babu ko kwalliya, lips ɗinta sun yi pink. Ga lashes ɗin idonta dogaye, iska ne ya ɗan ɗaga wani page a littafin da ta kifa kanta da shi, page ɗin ya ɗan rufe mata fuskarta. Adiyan ya ɗan duka ya sa hannunsa zai cire, muryar Najuwa ya ji kawai a bayansa ta ce, "Yaya Adiyan?" Ya yi saurin ɗagowa a ɗan firgicensa ya ce, "Na'am." Kofi da ke hannunsa kawai ya yi kurɓa dan ya basar. Och, ya saki ihu sanadiyar zafin da ya ji a harshensa. Sadiqa ta yi saurin ɗagowa tana kallon su da idanuwanta da ke cike da barci. Najuwa ta ɗan ƙaraso tana faɗin, "Ya Adiyan, dama ka shigo, good evening." Da wani ɗaure fuska yana ficewa abinsa ya ce, "Yes, of course." Sadiqa ta kalli Najuwa tana hamma, "Me ya faru ne?" Najuwa ta ɗaga kafaɗa, "Aikin fi ni sani." Ta juya abinta ta koma ɗaki. Washe gari Najuwa ce kawai ta tafi school, don haka Sadiqa kawai ce aka bari a gidan. Tunawa da shawarar da Yaya Afrin ta mata na gyaran gida duk weekend, sai kawai ta shirya cikin riga mai ƙaramin hannu irin na singlet da kuma wando wanda ya ɗame ta zuwa gwiwa, don zaman kaɗaici zai dame ta. Ta kame gashin kanta da ribbon dark orange, sannan ta fito zuwa falo ta riƙe ƙugunta. Ta ce, "Wayyo Allah, aikin kuma da yawa." Da ta bari mom ta bata 'yar aiki ma da ta huta abinta. Amma ba ta sha'awar wahalar da yaran wasu, kuma ita kan mace ce mai son aiki sosai. Don haka ita za ta rinƙa yin abinta. Ta saki murmushi ta ce, "Yes, zan iya." Ta fara da kicin ɗinta, sai ta shiga ɗakinta, tana gama ta shiga na Najuwa ta shirya tsaf. Ta dawo falo shi ma ta gyare shi, ta kunna turaren na wuta mai daɗin ƙamshi wanda Anty Nilam ta bata. Tsaye take a gaban ƙofar ɗakin sa, na shiga ko kada na shiga? Ta ɗan dafa ƙirjinta sai bugawa yake yi, tsoro take ko Adiyan yana ciki. Ta ɗan ja tsaki, to sai mai aikinta kawai zan yi na fito. Ta ɗaure sosai sannan ta shige ciki haɗe da sallama. Shiru, babu kowa a cikin falon. Ta ɗan sauke numfashi, maybe ya fita ne. Ta shiga aikinta cikin sauri. Nan da nan ta kammala gyaran falo, ta leƙa ɗakin, shi ma babu kowa a ciki, sai dai is ya yi datti da yawa, duk takardu da kofunan tea, ga kayan shi nan wanki a ajiye. Ta ƙarasa ciki tana faɗin, "Wato wannan shine gayu a waje, datti a cikin gida." Ta shiga gyara takardun tsaf, sannan ta koma kan kayansa tana ɗauka ta ji ƙamshinsa ya bugi hancinta, sai da gabanta ya faɗi sakamakon jin da ta yi kamar shine a dab da ita. Ta saki murmushi ta ce, "I love you, Adiyan, and ina fatan kuma insha Allah wata rana kai ma za ka so ni." Ta ɗauke su ta linke tsaf, sannan ta shiga gyaran gadonsa. Tana kammalawa ne ta ji wayarta ta yi ringing, ta ɗauka tana faɗin, "Anty Nilam, ina wuni?" Sai firarsu suke abinsu. Siddiƙa 'yan gyare-gyarenta, toilet kawai ta buɗe ta shige abinta. Wani irin ihu ta saki haɗi da runtse idanuwanta tana yarda wayar da ke hannunta. Kwance yake a cikin bahon wankan da ke ƙyale a toilet ɗinsa, ya nutsa kansa a cikin ruwan kumfan da yake ciki. Haka yake yi idan yana cikin wani damuwa ko kaɗaici. Ɗazun nan suka gama kwasar faɗa da Sara akan ya ga hotunanta a Snapchat ta je club da wasu Turawa friends ɗinta. Gaba ɗaya ya kasa sukuni, don a yarda yake jin son Sara baya son ko kaɗan ya ganta da wasu mazan, yana ɓata masa rai. Hankalinsa ya yi zurfi sosai a cikin tunanin da yake, ya ɗauki kusan minti 30 a cikin bahon yana nutsewa a cikin kumfa. Yana fitowa don kawai zuciyarsa ta yi sanyi. Bai ankara ba kawai ya ji an buɗe ƙofar toilet ɗin an shigo. Kafin ya yi yunƙuri kuma miƙewa ya ji an saki wata irin ƙara mai firgitarwa. Cikin sauri ya ɗago yana kallonta cike da tsananin mamakin ganinta. A wajen Siddiƙa kuwa fitsari ne kawai bata yi ba don tsananin tsoro da ya daki zuciyarta, duk a tunaninta ko Adiyan ya mutu ne a cikin bahon wanka. Ganin ya ɗago yana kallonta sai da ta ja baya don firgita, bakinta na rawa ta ce, "Adiyan." Ko gizo bai yi ba ya wani tamke fuska haɗi da miƙewa tsaye abinsa. Da sauri Siddiƙa ta runtse idanuwanta da hannu ganin yanayin da yake. Daga shi sai gajeren wando kawai, tunda take bata taɓa ganin namiji babba a haka ba. Takawa ya har gabanta yana goge jikinsa da ƙaramin towel. Ta kasa buɗe idonta duk da tana jin yana kusa da ita ne. Adiyan ya ɗan ɗaga murya, "Me kike yi a nan? Me ya kawo ki?" Ta ɗan daure ta ce, "Na zo na." Sai maganar ta maƙale mata. Adiyan ya ja tsaki, "Kin zo ki kawo kanki wajen mijinki ko?" Ya ɗan yi dariyar takaici ya ce, "Ƙaramar yarinya da ke?" Da saurinta ta buɗe idonta don ta yi defending ɗin kanta, wai me yasa yake ganin ta har yanzu a matsayin ƙaramar yarinya? Fuskarsa ta gani dab da ita, don haka a take ƙirjinta ya ɗau bugawa, gaba ɗaya ma maganar ta maƙale mata a maƙoshi. Adiyan ganin yadda take ta faman kallon sa sai ya girgiza kansa, ruwan da ke jikin gashin kansa ya shiga saukewa a fuskarta.
Ta yi firgigit haɗe da ɗauke idonta gefe tana faɗin, "Dama fa ni na zo ne na gyara maka ɗaki kawai." Zai yi magana ta tare shi da sauri, "Kuma ban san ma kana ciki ba." Adiyan ya ɗan taɓa baki ya ce, "Na gani ai." Ya nuna mata ƙofa ya ce, "Don Allah za ki iya fita?" Za ta juya kenan ya ce, "Oh, ki daina wannan wasan, kin san ke ba matar gida ba ce, kin gane? Kin fi kowa sanin dalilin da ya sa muka yi wannan auren." Siddiƙa bata ce komai ba, kawai ta fice abinta. Da gudu ta ƙarasa ɗakinta ta faɗa akan gado tana goge hawaye masu ɗumi. Tana matuƙar son Adiyan, ba ta son ma ana tuna mata yadda auren nasu yake. Ita ta aure shi ne ba don ta rabu da shi ba. A take ta ji wani irin missing ɗin innarta, wayarta ta jawo da ke kan side drawer ta saka kiranta. Sun sha fira na wani ɗan lokaci don har da Zuwaira ta gaisa, wai ta shigo ta gaida innar. Ba ƙaramin daɗi ba ne ya ɗan mamaye zuciyarta, lallai uwa uwa ce, duk wata damuwarta da Adiyan sai da ta gushe. Ƙarfe 1 na rana ta shiga kicin ta haɗa fasta mai sauƙi, tana sallame sallah ne ta ji shigowar Najuwa. Wani daɗi ne ya kama ta don ta gaji da zaman kaɗaicin da tunane-tunane. Najuwa ta same ta a ɗakin ta, a gajiye take, don haka faɗawa ta yi kawai akan kujera tana faɗin, "Wayyo Allah, wallahi yau ɗin nan ba ƙaramin wahala muka ci ba." Siddiƙa ta yi murmushi, "Ke dai kada ki damu, kawai ki yi addu'a a wajen Allah." Najuwa ta gyaɗa kai kawai, "Haka ne, amma kin san ina jin yunwa, ko me kika girka mana ne?" Siddiƙa na ƙoƙarin miƙa ta ce, "Fasta na yi don na yi gyaran gida yau, sannan kuma na sha wahala." Najuwa ta miƙe ita ma tana faɗin, "Haba, shi yasa na ga ko ina yayi tsaf. Yau mom ta kira ni fa, wai mu shirya, yaya Adiyan zai kai mu can gidanta mu spending weekend ɗin mu a can, Aunty Kausar ma ta zo." Siddiƙa ta ce, "To shikenan, babu damuwa, sai mu fara shiryawa." Text ne ya shigo wayarta, ta ɗauka tana duba, mom ce take sanar mata da tana so su je ɗin. Reply ta yi mata kawai ta hau shiri. Adiyan ne ya fito zuwa falo ya tarar da su a zaune suna ta faman jiransa. Tun awa 2 da ya wuce ne Najuwa ta shiga ta sanar masa da tafiyar su, amma ya shanya su har yanzu ya sai yanzu ya fito. Kallo ɗaya yi wa Siddiƙa ya ɗauke idonsa, ita kuwa kallonsa ta yi, ya sha gayansa cikin ƙananan kayansa, ita kuwa atamfa ta saka, riga da siket, ta saka hijabinta mai girma. Sun fito har wajen compound ɗin, Adiyan ya fito da ƙatuwar motarsa mai numfashi yana jiran su shiga. Najuwa ta kalli Siddiƙa da zolaya, "Za ki shiga front seat ne?" Siddiƙa ta ɗan saci kallon fuskar Adiyan, ya wani ɗaure fuska yana saka gilas ɗinsa. Ta girgiza kai ta yi saurin shigewa seat ɗin baya abinta, ba ta son tana ɓata wa Adiyan rai ko kaɗan. Tunda suka tafi take ta satar kallonsa ta mirror, shi kuwa hankalinsa na kan tuƙin da yake yi. Yana shan wata kwana da gudu ne Siddiƙa ta saki wata ƙara don ta tsorata sosai, bata saba da tuƙi haka ba. Adiyan ya kalle ta ta mirror ya ga ta riƙe seat ɗinsa kam tana sauke numfashi, yadda idanuwanta suka nuna tsoro sai gaba ɗaya ji ta basa dariya. Sannan ta yi wani kalar dariya fuskarta, bai san ma lokacin da dariya ta suɓuce masa ba ya dara. Najuwa da Siddiƙa suka shiga kallonsa cike da mamaki. Sun isa gidan mom ta tarbe su da murnar ta. Adiyanu wajen Anti Kausar ya wuce da ke zaune a kan sofa, ta yi murnar ganinsa sosai. Ya ce, "Wai anti, ina cousin ne? Na daɗe ban haɗu da ita ba, wannan karatu kamar na shekara 10." Anti Kausar na ƙoƙarin magana suka ji muryar Marwa a bayansu. "Ya Adi, oh my God!" Wata kyakkyawar budurwa ce wata ba za ta wuce shekaru 25 ba, sanye take cikin material gown ɗinta mai kyau. Dan ta bi jikinta, fara ce tas tamkar su Adiyan ɗin. Da gudunta ta ƙarasa wajen Adiyan ta rungume sa tana murna sosai. Gaban Siddiƙa da ke zaune gefen mom ya faɗi. Najuwa da ke ƙoƙarin zama ta yi saurin kallon Siddiƙa, shi kuwa Adiyan da ke ta ɗage ta yi sama yana faɗin, "Wow, gaskiya kin yi kyau." Gaba ɗaya yanayin Siddiƙa sai da ya canza, bata san ma lokacin da ta miƙe ba ta yi gaba abinta. Najuwa ta bi bayanta tana shiga kicin. Najuwa ta tare ta, "Ya dai yayi Siddiƙa, ba kya jin daɗi ne?" Ta ɗan saki murmushin yaƙe tana ɗaukar robar ruwan faro a firij ta ce, "La lafiya na ƙalau fa, ka ji Najuwa ɗin nan." Najuwa ta riƙo hannunta ta shiga janta zuwa can cikin store. Ta ƙura mata idanuwa, Siddiƙa sun ciko da ƙwalla amma sai ƙoƙarin ɗaurewa take yi. Bata san me ke damunta ba, ganin yadda Adiyan da Marwa suka rungume juna sai zuciyarta ta yi ɗaci. Najuwa ta murje fingers ɗinta ta ce, "Ba za ki iya gaya ba Siddiƙa, kina son ya Adiyan ko?" Ta yi saurin kallonta idanuwanta a ware ta shiga girgiza kanta. Najuwa ta ce, "Kada ki ɓoye min don na riga na gano ki kina son shi sosai." Siddiƙa ta kasa riƙe hawayenta, Najuwa ta rungume ta, "Kada ki damu, zan taimaka miki, kar ki damu kin ji?" Suna komawa falon suka tarar wai Adiyan da Marwa sun fita yawo. Najuwa ta jawo Siddiƙa zuwa side ɗin Adiyan ta ce, "Kalli ki ga."
Ki gyara kayanki, zan je na yi sallah na dawo. Za mu samu maganar da za mu yi, kin ji? Har ta juya ta sake dawowa ta ce, kada ki damu, za mu yi maganar anjima, ki yarda da ni. Sadiqa ta gyaɗa kai kawai. Sai da ta yi sallah sannan ta gyara kayanta cikin closet ɗinsa. Can gefe ɗaya ta kalli gadonsa, yanzu ya za su kwana kenan? Ta san dai Adiyan baya ma son ganin ta, bare su kwana ɗaki ɗaya. Ta ɗan matse bakinta, sai na kwana a falo tunda ni na zo na so dole a yi squatting. Ƙarfe 8 na dare zaune suke a balcony ɗin sama suna shan cocktail ɗinsu suna kallon view. Najuwa ta ɗan gyara zamanta ta ce, Marwa ɗiyar Anti Kausar ce, amma mom ce ta rene ta. Kin san dai tsakanina da ya Adiyan akwai tazarar shekaru da yawa. So a wannan lokacin ya Adiyan da yaya Marwa sun shaƙu sosai, sun zama tamkar besties. Yaya Jabir da ya Adiyan suna kula da yaya Marwa tamkar wata princess. Don kuwa Anti Kausar business woman ce, ita da mijinta ba sa zama. Mom na haifata ne sai Anti Kausar ta samu aiki a Jordan suka koma can da zama. Najuwa ta kalli Siddiƙa, kada ki damu da yaya Marwa, ba komai bace ba, sometimes kuma tana da mutunci, tana da kulawa. Sai dai ba zan ɓoye miki ba. Siddiƙa ta ƙara mai da hankalinta wajen Najuwa, ba za ki ɓoye min me ba? Najuwa ta ja numfashi, Anti Kausar na da plan ɗin aura wa yaya Adiyan Marwa. Siddiƙa ta rintsa ido kawai tana jin wani ɗaci a zuciyarta. Najuwa ta yi saurin faɗin, amma kada ki damu yaya Siddiƙa, yaya Marwa da yaya Jabir take so sosai. Kin ga abin zai zo da sauƙi. Siddiƙa ta ajiye cup ɗin da ke hannunta, yanzu kenan ta ya zaki taimaka min? Najuwa ta ce, yes, zan faɗa miki abubuwan da yaya Adiyan yake so, sannan kuma ki tabbata idan har kika bi hakan zai dawo ya so ki nan gaba. Sadiqa ta ce, don Allah ina sauraron ki. Najuwa ta yi dariya, yauwa da farko dai ko ya Adiyan yana son mace marar yawan jin kunya haka, irin mata masu confidence. Yana son mace. Najuwa ta ɗan rage muryar ta sosai, kin san kin riga shiga mai ɗaukar hankalinsa, shi ma yana son mace mai saurin kuka da shagwaɓa, yana son mace mai nuna son shi da yawa kamar ke haka, amma ki ringa nuna masa ne, sannan kuma ki so mom da ni kuma. Najuwa ta nuna kanta. Sadiqa ta yi dariya, ai dama kin san ina son ki da yawa, haka ma mom, amma ni kin ga ban saba da irin rayuwar matan da yake so ba. Ta ɗan turo baki, kai ke da kanki kin san irin rayuwar da na yi a baya, don ma Anty Ninam ta shigo rayuwata ne da ban san wani irin zama zan yi ba. Najuwa ta rungume ta, kada ki damu ina tare da ke kuma zan taimaka miki, amma da daddare ta shiga raɗa mata a kunne, don ko ni Afra duk gulmata sai da na haƙura da ƙoƙarin jiyo raɗar Najuwa. Dare ya tsala, don haka Sadiqa ta shimfiɗa blanket a ƙasa cikin falo ta kwanta. Ta ɗan kalli kayan jikinta, kayan bacci ne masu ƙaramin wando, ko lulluɓe jikinta bata yi ba. Ta kalli AC inda ta ƙure zuwa ƙarshe, sanyi kamar tana Himalaya a India. A gajiye Adiyan ya shigo side ɗinsa, bai ma lura da mutum kwance a ƙasa ba, sai da ya zo wucewa ne ya ji ya yi tuntuɓe. Ya saurin kallon ƙasa, cike da mamaki ya ganta a takure ga sanyi. Ya ɗan ja numfashi ya ce, wayyo Allah, wannan yarinyar gaskiya ciwon kai ce. Ya wuce ciki abinsa, sai da ya kwanta a kan gado ne sai kuma ya ji kamar yana so ya ganta ɗazun nan da ya yi mata faɗa, bayan ya ji daɗin gyaran da ta masa. Ya ja tsaki tunawa da yadda ya ganta, sai ya miƙe yana fitowa. Sadiqa da ta lulluɓe kanta ta yi saurin cire blanket ɗin da ke jikinta. Tsayawa ya a gabanta yana ƙarewa fararen cinyoyinta ido. Wani ƴar ƙaramar yarinyar take da jiki irin haka? Ya duka yana ƙoƙarin rufa mata blanket. Sadiqa ta damtse hannayenta kafin nan ta shiga irin action. Lumshe numfashi ta shiga yi sama-sama tana sabbatu kamar mai mummunan mafarki. Ta miƙe da saurinta tana rungume su tsam a jikinta. Gaba ɗaya Adiyan ya tsinci kansa cikin wani irin yanayi mai wahalar fahimta, jin yadda Sadiqa ta kankame su sai gaba ɗaya jijiyoyin jikinsa suka daina harbawa. Wani irin electric shock ne ya ji a gaba ɗaya jikinsa, ya kasa taɓuka komai, zuciyarsa na zuga shi akan ya ture ta, amma kuma gangar jikinsa ta kasa aikata hakan. Sadiqa ma dai a wajenta hakan take ji, ƙamshin Adiyan da kuma son sa gaba ɗaya suka saka zuciyarta cikin wani irin nishaɗi da annashuwa. Bata taɓa zaton wai akwai ranar da ita Siddiƙa ce za ta kasance a ƙirjin Adiyan haka ba. Wannan moment ɗin shine moment ɗinta special, duk da dai ita ce ta ƙanƙame sa, ba shine dan kansa ba. Sai da suka ɗauki minti 2 a haka, jin da ta yi kamar yana ƙoƙarin ɓamɓare ta ne, sai ta shiga plan na biyu wanda Najuwa ta faɗa mata, ta saki jiki tamkar wacce take barcin gaske. Adiyan ya ɗan ɗago da kanta yana sassaita muryarsa ya ce, "Are you okay?"
Ya ji shiru, ya ɗan kallo fuskarta da ke dab da itasa, idanuwanta ya gani a runtse, sai sauke numfashi take yi. Ya ƙura mata ido, lips ɗinta na matuƙar ɗaukar hankalinsa, ga eyelashes ɗinta mai tsayi da baƙi. Baya son zubar da girmansa, da babu abin da zai sa ya kissing ɗin tender ɗinta. Ya ja tsaki a cikin zuciyarsa, tun da yake a rayuwarsa bai taɓa ganin abu a jikin mace ya ƙyasa ba, bai same shi ba. Matan ma ke kawo kansu a wajensa. Ya ja tsaki ya kwantar da ita, sannan ya rufa mata blanket, ya rage AC ɗin, ya koma cikin ɗakinsa. Sadiqa ta saki murmushi, lallai kuwa Najuwa ta taimaka mata ƙwarai, ta yarda da ita. Wai yau ita ce a ƙirjin Adiyan. Ta dafa ƙirjinta da ke bugawa, farin ciki na mamaye ta, a haka barci ɓarawo ya sace ta. Washe gari tana farkawa ta ga baya cikin ɗakin. Yau ta tashi cike da farin ciki, tana fitowa wanka ne Najuwa ta shigo ɗakin ɗauke da tire ɗin kofi. Tashi Sadiqa ta yi ta rungume ta, sai dariya take tana tsalle. Najuwa ta ce, "Oh haba, be careful Sadiqa mana. Kar ki yadda tire ɗin." Sadiqa ta zauna akan gado tana faɗin, "Thank you so much, Najuwa ta." Najuwa na miƙa mata cup ta ce, "Wow, jiya da kike wani jin daɗi, sai ka ce ya Adiyan ɗin ya fara son ki ne." Sadiqa ta ɗan turo baki, "Ni ai wallahi ko a hakan ma na ji daɗi sosai." Najuwa ta ce, "To saura plan ɗinmu na yau. Za mu je shopping ne, kin sani dole ne idan muka koma gidanku ki ringa dressing ɗinki mai kyau da ɗaukar hankali." Sadiqa ta ce, "Haka ne, babu damuwa, dama ina da sauran kuɗin da ya saka min a credit, sai mu yi shopping ɗin da su ko?" Najuwa ta harare ta, "Kuɗinki ma ba za su yi ciwo ba, ke dai ki bar min komai kawai." Najuwa na fita ɗakin Marwa ta shiga, ta tarar da ita a tsaye tana ƙoƙarin saka iPad ɗinta a caji. Najuwa ta ce, "My cousin sis, ina da wani abu da zan faɗa miki." Marwa ta ɗago ta kalle ta tana murmushi ta ce, "Ina jin ki, sis." Najuwa ta zo ta rirriƙe ta, "Dama ko kin san ya Adiyan ne yake ta min alƙawarin kai ni shopping amma ya ƙi cikawa. Please ki ce ya kai mu yau, please, please, cousin." Marwa ta ɗan turo baki sannan ta ce, "Okay, shikenan, why not? Mu je." Najuwa ta ɗan ware ido ta ce, "Deal." Marwa ta zauna tana jawo filo ta rungume sannan ta ce, "Ya ki kira ya Jabir ki ce masa ya same mu a can, that is easy." Najuwa ta yi dariya, "Oh, babu komai, abu mai sauƙi ne ai, kada ki damu, zan taimaka miki. Ki faɗa wa yaya Adiyan please, amma zan yi wa Jabir yanzun nan text shi ma ya zo." Marwa ta yi dariya ta ce, "Oh please stop begging me. Kin san ya Adnan mutumina ne." Najuwa ta rungume ta tana farin ciki. Zaune suke a dining suna karin kumallon su. Daddy ne kawai baya nan dan yayi fitar safe zuwa airport dan yayi catching flight ɗinsa zuwa Germany. Tunda suka fara cin abincin Sadiqa ke ta faman juya cokali. Marwa ta kalli Mom ta ce, "Anti, ai gaskiya na yi missing ɗin bikin nan. Gashi ma ko introducing ɗina a wajen matar tasa ba a yi ba." Ta wani shagwaɓe fuska. Adiyan da ke ajiye spoon ɗin hannunsa ya ce, "Kai, wannan yarinyar baki canza ba ko kaɗan wallahi." Anti Kausar ta ce, "Ta ya za ta canza bacin kun riga kun sangartar da ita?" Mom ta ɗan kalli Siddiƙa da ke gefenta, ganin ba ta cin komai sai ta ce, "Ya dai Siddiƙa, ki ci abincin mana, ko ba kya da appetite ne?" Siddiƙa ta girgiza kai sannan ta shiga turawa don abincin ba daɗi yake mata ba. Najuwa dai sai kallonta take yi, Adiyan hankalinsa ma na wajen Marwa da ke ta zolayarsa. Tana gama turawar ta ji zuciyarta na tashi, da sauri ta bar wajen tana rufe bakinta ta yi side ɗinsu da gudu. Mom da Anti Kausar suka kalli juna kafin nan suka mai da hankalinsu wajen Adiyan, ya wani basar abinsa. Marwa ta ce cikin damuwa, "Come on Adnan, ka je ka gani mana." Adiyan ya share ta, Mom ta ce, "Baka ji ne?" Ya miƙe ba don ya so ba ya bi bayanta. A toilet ya jiyo ta sai kwara amai take, ya tsaya yana jiran fitowarta, a kasalance take tafiya tana riƙe da cikinta. Adiyan ya ƙura mata ido kafin nan ya ce da ita, "Me ya ja miki amai a wannan safiyar?" Ta limshe idonta tana ƙoƙarin zama tamkar za ta faɗi. "Ban iya cin irin waɗannan abincin ba ne." Adiyan ya saka hannunsa cikin aljihun wandonsa sannan ya ce, "Me yasa kika ci tunda kin san baki iya ba? Ai ba dole ba ne ba sai kin ci." Ta ɗago da idanuwanta da suka yi pink ta kalle su, haɗa ido suka yi. A take Adiyan ya ji kamar sun yi sharing ɗin conversation ta hakan. Ya juya zai fice yana faɗin, "Ya kamata ki tsaya da wannan careless ɗin naki." Ta bi bayansa da kallo kawai tana kwanciyarta. Najuwa ce ta same ta a zaune bayan ta kammala sallar azahar kenan ta ce, "Yaya Sadiqa, ki tashi ki shirya." Sadiqa ta ce, "Da gaske yanzu za mu je?" Najuwa ta ce, "Of course." Ta ƙarasa wajen kayan Sadiqa ta fito mata da wata bubu na atamfa, ta yi mata kyau sosai idan ta saka su. Sadiqa ta saka su suka ɗauki handbags ɗinsu sannan suka fito. A A cikin mota suka tarar da Adiyan da Marwa suna ta firar su, shiga suka yi suma kawai suka zauna. Sadiqa a take yanayin fuskar ta ya canza ganin hannun Adiyan na riƙe da na Marwa, bata san me yasa ba take kishin Adiyan da yawa. To anan za mu tsaya, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu a ci gaba da wannan labari namu mai suna Ɓoyayyar Soyayya wanda Afra Bai ta rubuta. Ni ce taku a kullum Faridan Abba.